Muhammad bin Sirin an Ummi Atiyya al-Ansariyya, daga Ummu Atiyya al-Ansariyya. Tana daga cikin sahabba ne sallallahu alaihi waɗanda aka ce su alkunyan su tarin jayi sunayensu. Da wuya a yi magana a ce an faɗi sunanta, shi sa an santa ne da sunanta Ummu Atiyya, wace kul ko da shi Ummu Atiyya. Amma cikakken sunanta shine Nusaiba ko Nasiba bintu Ka'ab ko bintul Harith. Tana daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma tana daga cikin waɗanda suke zuwa yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an mutum ya samu rauni, su ne suke kula da rauninsa, sai treating ɗinsa. In ma mutum ya mutu, su ne suke ɗaukansa su ajiye shi su kula da shi a gefe guda. Ma'ana suna zuwa wajen yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ana ware musu wasu ayyuka da suke yi. Sannan wato ta yi shuhura wajen yin wa mamata wanka, matan da suka rasu tana zuwa tana yi musu wanka. Shi sa ma aka ce sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama duk suna komawa kan hadisin ta ne dangane da abin da ya shafi wankan mamaci. Saboda ita cewa da na Zainab wanka yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu sun ce Ummu Kulthum, wasu sun ce Ruqayya. Ma'ana dai ɗaya daga cikin yayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ta rasu, wannan Ummu Atiyya da ake magana ita ta yi musu wanka. Sannan kuma wato ana iya ma ce mata ungozoma, don ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mata idan zaki yi wa mata kaciya ga yadda zaki, ga yadda zaki. Saboda haka tana da kwarewa a wannan wato ainihin fanni din. An rawaito hadisai daga gurinta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 40. Ta rawaito hadisan da ta rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 40. Ita ce ta rawaito hadisin nuhina an ittiba'il janaza wa lam yu'zam alaina. Wannan hadisin kutubu sitta gaba ɗaya sun fitar da shi, Bukhari da Muslim, Nasa'i, Tirmidhi, Abu Dawud da Ibn Majah, duk gaba ɗaya sun fitar da wannan hadisin nuhina an nattabi'il janaza wa lam yu'zam alaina. To ita ce Ummu Atiyya al-Ansariyya radiyallahu anha. Qalat, tace dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo gurinmu, hina tuwfiyat ibnatuhu, lokacin da yarsa ta rasu. Faqala iksilnaha thalathan aw khamsan aw akthara min dhalika, ku yi mata wanka binnan sau uku ko sau biyar ko fiye da haka in kun ga akwai buƙata ku ƙara akan biyar ɗin ba. In ra'aytunna zalika, in kun ga yin haka din akwai buƙata yin haka, bima'in wa sidrin, wanke ta da ruwa da magariya. Wannan magariya dai da muka sani wacce muke da ita nan ba wata daban bace, ita ce wannan magariya din. Saboda ita magariya tana da sinadarai waɗanda suke tsaftace jikin mutum sosai. Idan mutum ya sami garinta yanzu ya zuba a cikin ruwa, in ka zuba garinta a cikin ruwa ka sami kofi ka ringa ɗiban ruwan kana juya shi, yanzu ga cikin ya kwanan ya cika da kumfa. Saboda haka a duniya ma yanzu ana amfani da ita a sabulai da mayukan shafa da wasu magunguna da ake yi na kula da fata. Saboda haka akwai sinadaran da take kula da yake wanke jikin mutum mamaci. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi amfani da ita. To wasu malaman suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku wanke ta bima'in wa sidrin. Sai wasu suka ce to wanki na farko kenan a yi shi bima'in wa sidrin, wanki na biyu a yi shi ruwa haka, wanki na uku sai a sa masa kafo. Idan za a yi guda uku kenan. Wasu suka ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wai ku yi mata wanka guda uku ko guda biyar ko fiye da haka in kun ga akwai buƙata haka, bima'in wasidrin. Suka ce duk gaba ɗayan wankan sai an sa ma'un wasidrin. Saboda Annabi sallallahu alaihi bai ce a na farko ku sa ma'un wasid ku yi da ruwa da magariya ba, bai haddade a wanne za a yi ba. To sai suke ganin gaba ɗaya kowane wankan za a yi bima'in wasidrin. Malaman fiqh a nan suka ɗauki cewa ruwan da yake mai tsarki mai tsarkakewa, in abu mai tsarki ya shiga cikinsa baya cire masa tsarkinsa, domin kaga ruwa ne da za a yi wani abu na ibada da shi, kuma an ce a zuba wannan magariya ɗin a ciki, wannan bai fitar da ruwan daga matsayinsa na ma'un tahurun ba. Waj'alna fil akhirati kafuran, Sai ku sa a wankan da za ku yi na ƙarshe, sai ku sa kafur. Shi ma kafur sanannen abu ne, shine dai wannan kafur da muke da shi a yanzu, ba wani daban ba ne ba. Shi kuma abin da ya kamata, yawanci wanda yake zuwa ko wanda muke samu, za mu gan shi dunkule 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 ne. To sai a faffasa wannan dunkule dunkule din, sai a zuba shi a cikin ruwan. Kuma in an tashi ana ɗebo ta yadda ana ɗebo ruwan, ana ɗebowa har da shi, ba wai sai so ake sai ya narke gaba ɗaya ba. Kuma jikin mutum an zuzzuba masa, an wanke shi da ruwan na ƙarshe da wannan, in ya mammakala a jikinsa ma babu damuwa, saboda shi ma yana da wani sinadari wanda yake koran kwari. Wannan tuntuntuni iyaye da kakanni dama suna yi haka, in suna saka shi a cikin akwati da suke saka shi a cikin kaya, ba dan kanshinsa suke sakawa ba, suna da wasu turaruka da za su saka, wasu ma ba su shan kanshinsa, amma in yana ciki to kwari ba za su shiga su lalata maka kaya ba, shi yasa suke amfani. To haka nan ma shi ma mamaci an sa masa a jiki, yana kulawa da fatarsa, kuma yana da ƙarfin hana tashin wani wari mara kyau, shi yasa ake saka shi kuma a banɗaki. Saboda duk warin banɗaki an saka shi kuma yana kashe wannan warin. To an saka shi a jikin wanka, in ma jikin mutum ya canja, to zai hana mutane su je wato ainihin warin jikinsa. Aw shay'an min kafur, ko dan wani abu daga cikin kafur din. Fa idza faraqtunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun gama wankan, fa adhinnani, sai ku gaya mu, ku sanar da ni cewa kun gama. Qalat Ummu Atiyah al-Ansariya tace, falamma faragna, da muka idar da wankan, adhannahu, sai muka je muka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ce mun hattama, mun gama, mun game mata wanka. Fa a'tana hiqwahu aw haqwahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu gyautansa, zaninsa da yake daurawa. Mun sani Larabawa suna daura zani ne su maza su yafa mayafi, izar ke. Asalin hiqwa shine madaurin kwankwaso, madaurin gyauto din. To sai zama an bawa ma gyautan sunan wurin. Faqala ash'irnaha iyya, sai ce ku sa mata wannan, ku sa mata wannan zanin a farko, wanda shine zai zama a jikinta, kafin ku daura mata komai, ku fara sa mata wannan zanin tukunna. Ta'ni izarahu, tana nufin gyautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muhammad an Isma'il bin Abdullah, wa akhrajahu Muslim an Qutayba, kilahuma an Malik. Wa rawahu Ayyub an Hafsa bint Sirin an Ummi Atiyya, wa fi hadithiha igsilnaha witran thalathan aw khamsan aw sab'an. Ƙari a cikin riwayan binti Hafsa binti Sirin shine ta kawo cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce musu ku yi mata wanka witiri, ko uku ko biyar ko bakwai. Kenan abin da ya kamata in za a yi wankan nan, ko da an ga akwai buƙatar ƙarawa, to ya zama dai inda aka tsaya din an tsaya akan witiri ne. Wa fihi, a cikin riwayar ta kuma ya zo cewa ibda'na bi mayaminha wa mawadi alwudu. Idan za ku mata wankan, ku fara wanke ɓangaren ta na dama, sannan ku fa kafin ma ku wanke ta gaba dai ku fara wanke mata gaban da take wankewa in tana yin alola. Wa fihi, a cikin wannan riwayan dai, anna Umma Atiya qalat, Umma Atiya tace wa mashatnaha thalatha qurun, sai muka tifke mata kanta, muka yi mata tifka guda uku. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام بن حسان قال حدثتنا حفصة، أنا حفصة تابا ملاباري، عن أم عطية، daga Ummu Atiya qalat tace tuwfiyat ihda banatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta rasu. Fadafarna sha'raha thalatha qurun, sai muka tifke kanta, muka yi mata tifka, gashinta muka tifke shi, muka yi raba shi gida uku. Fa alqainaha khalfaha, sai muka maida su bayanta, muka tifke su, muka maida su, muka maida gashin wannan kahungunan da aka yi mata, muka maida shi bayanta. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Amr an-Naqid an Yazid bin Harun an Hisham bin Hassan Wa qala qalat, ya ce Nana Ummu Atiyya tace fadafarna sha'raha thalathata athlafin, sai muka raba gashin ta gida uku. Qarnaiha, muka yi guda biyu gefe da gefe kamar yadda ƙaho yake, gefen dama da gefen hagu. Wa nasiyataha, muka yi kuma guda ɗaya a tsakiyar ka. Kaga shine tufka guda uku, tana bayanin yadda suka yi. Walam yaqul fa alqainaha khalfa, shi amma a ruwayansa bai ce sai suka ce muka jefa gashin nata bayan ta. To wannan abin da ya kamata kenan, wato in mace ta rasu za a yi mata wanka a tsefe gashinta. Sannan ya tsefe aka yi mata wankan sai a tifke gashi. Sau da yawa a nan idan aka tsefe, in mace ta rasu ana tsefe mata kai, tana da kitso ana tsefewa, amma yawanci sai a bar gashin nan haka nan babu kyan gani har butsetse ba tare da an gyara gashin ba. To yanda yake a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kamata a tifke gashin. In wanda da iya tifkawa ne irin wannan, a yi mata tifka guda uku, a yi mata kitso manya ba wanda zai ɗau lokaci ba. An za a yi mata kitso guda uku, ai kaga za a raba kan gida uku ne, a tifke wannan gefe guda, a tifke na tsakiya, a tifke na gefe guda. To sai zama wato kamanninta ba su canja ɗin da in an ganta za a ga wani abu ma mai ban tsoro ba. Amma yan mata kitso to har yanzu kamanninta ne, tunda yawancin waɗanda suka saba ganinta ai haka suke ganinta. Mace in ta tsefe kanta ɗan wani lokaci ne dan ta wanke shi, ba kowa za ta bari ya gani ba. Amma in tana da kitso a kanta ko kanta da kitso, shine yanda aka bi ganinta, shine zai ba da siffanta. Saboda haka in an tsefe kan mace a tifke shi, in ba za a iya tifkewa ba, ana iya tattara shi a kulle shi, ana yana iya tattara shi a haɗe shi guri ɗaya, ya zama dai bai canja mata sura ko ya canja mata kamanni ba, saboda in an bar shi hakan nan zai canja mata kamanni. Haka yake a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka aka yi wa kuma gashi na ɗaya daga cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal haqwa al izar, abin da ake cewa haqwahu ɗin nan ko haqwahu da ya ba su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su gyautan sa. Wa jam'uha huqi, shine jam'in su a ce huqi, haqwa wa uhqin wa ahqa, duk larabawa suna faɗa a wajen jam'in haqwa. Fil haqwi wal aslu fil haqwi ma'qid izar, asalin sunan wajen da ake daura gyautan ne, kwankwason mutum nan ne haqu din. Summiya al izaru haqwan li'annahu yushaddu ala al haqwi, sai aka ambaci shi ma kansa izar din gyautan, sai ake gaya masa sunan inda ake daurawa. Wa qawluhu ash'irnaha iyya, da ya ce ku daura mata, ku sa mata wannan a jikinta, ij'alnahu shi'aran laha, ai ku sa mata shine tufa na farko da zai taba jikinta. Wa huwa thawbu alladhi yali jasadaha, shine tufafin da zai damfara a jikinta. Fa shi'aru athawbu alladhi yali aljasad, shi'ar shine tufan da mutum yake sawa a jikin fatarsa kafin ya saka wani tufan, shine shi'ar. Wa ditharu, dithar kuma fawqa shi'ar, shine tufan da mutum zai zo ya saka daga baya, ana shine underwears da mutane suke sa sunan wannan shine shi'ar. In ka zo ka saka kaya kuma daga baya, wannan shi kuma dithar. Wa minhu qawluhu alayhi salatu wassalam lil ansar, abin da ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa ansar shine ma'anar wannan cewa antum shi'arun, ai ku dangane da ni kamar tufafi na ne na cikin jiki, wannasu ditharun, sauran mutane kuma sun biyo bayan ku, ne ku ne a ciki, sauran mutane a bayan ku. Ay ab'adu minkum, ai sauran mutane ba su kai ku kusanci zuwa gare ni ba. Kama anna dithara ab'adu min al-jasad min ash-shi'ar, kamar yadda tufafin da yake dithar ya fi nisa ga jiki akan tufafin da yake shi'ar. Shi shi'ar yana jikin tufafi, yana jikin fata ne kai tsaye, shi kuma dithar yana kan tufafin da aka saka bayan an saka shi'ar ne. Wa sunnatu fi ghasl al-mayyit, sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yi wa mamaci wanka, wa an yabda bi mawadi al-wudu' min, shine a fara da wuraren da ake wankewa na alola. Wa an yuksala bisidri, a wanke shi da magarya, Aw ma fi ma'anahu, in ba sami magarya din ba, in ya zama zai ɗau lokaci inda ake din ba magarya, to za a iya amfani da sabulu. Amma dai magarya ita tafi, saboda ɗabbaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma tabbas ambatar magarya a nan akwai wani sirrika a ciki, ko mutane su gano ko ba su gano ba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce a saka magaryar. Kaga yanzu ne daga baya ma ake ta bincike, ke ta fito da cewa ga irin yadda wato amfanin magarya yake, yadda yake kulawa da fata, yadda yake kaza, yake kaza. Yanzu ai kaga mata da yawa suna amfani da ita. Za ce ki yi amfani da mace ta gama al'adanta, jikinta yana saki saboda wannan jinin da ya fita. Yayin da za ta zuba ta a cikin ruwa ta dan zauna a ciki dan lokaci kaɗan, sai ta jikinta ya koma fiye da yadda ma yake kafin ta fara al'ada. Su sun gano wannan. Eh, a ganyen magarya ke magana. Aka ce maka garinsa, ba sassaƙen icen ba, ganyen magaryan, ganyen magarya kenan. Kuma daidai ne an sami ɗanye aka kirɓa, daidai ne. In an sami busasshe aka daka shi aka yi garinsa, daidai ne. Eh, kamar wajen wankan mamaci ma ya fi kamata a ce wato garin ne, saboda shi kaga za a iya ajiye shi zuwa wani lokaci, kuma ya kamata kowa yana da shi a ajiye, ko dan kansa ko dan ɗan uwansa. A satin da ya wuce, ranar Lahadi, muna tare da Sani a nan, mun yi karatu da shi. Ana cewa baka sani ba ko likafaninka ma ya zo Kantin Kwari. Ai shi wata ma ya zo ma unguwarsu. Ranar Lahadi mun yi karatu da shi nan, Sani mai nage sunansa Sani. Mun yi karatu da shi ran Lahadi, yanzu yana kabarinsa. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya karɓi bakuncinsa, ya masa rahama, ya sa aljanna ta zama makomansa. Abin nan dole mutum ya zama mai cikin shiri, cikin shiri. Da can iyaye da kakanni ya haka suke, da likafaninsu da turarensu da ga magaryansu, kowanne suna nan suna ajiye. Akalla wannan yana ƙara tuna maka duk inda ka saka shi a cikin kayanka ko a cikin inda dai zaka ringa ganin sa lokaci lokaci, yana rage ya dausashe maka zafin buri. Wani abin bayan ya bata maka rai, ka ga likafanin ma sai ka cika, to meye ma duniyar nan ne? Ba sai an zo a ce cewa wallahi ba a sami linkafani ba, ba a sami abin da za a yi kaza ba, a sami abin da za a yi kaza. Ya kamata mutuwa ta zama a cikin tunaninmu, a cikin kwakwalwarmu, a cikin zuciyarmu, ya cikin kaiwanmu yau da kullum. In mu ba mu haka ba, ita haka take. A nan mu ba mu sa ta a cikin yau da kullum ɗin ba, wai tana nan a cikin yau da kullum ɗin. A gani muna zaune, wannan babu shi gobe, wannan babu shi jibi, wannan babu shi, haka kullum. Allah ya samu cika da imani. Eh, a ai sabulu ba a ciki zaka saka shi ba, yana da bambanci da zancen magariya ko? Eh, ba a ciki zaka saka shi. Aw ma fi ma'anahu min ushnanin wa nahwi, shine kama abin da yake na sabulu ko abin da ya kama da shi. Idza kana ala badanihi shay'un min ad-darani aw al-wasaq, idan ya zama a jikin a wannan mamaci din akwai datti, a misali ya daɗe yana jiya, jikinsa ya ɗauki datti da yawa, to akwai bukatan a ce an saka abin da zai tsaftace shi. Dan adam mai karama ne, yana da rai ko bai da rai. Wala qad karramna bani adam, Allah ta'ala ya girmama shi, ya mutunta shi. So ko yana da rai ko bai da rai, yana nan cikin wannan alfarma da karama ta Ubangiji madaukakin sarki. Wa yusarrah lihiyatahu wa sha'rahu, sannan za a zo kuma a gyara gashinsa da gemunsa. Mana wannan yana nufin kar a bar gemunsa da gashinsa ya zama haka nan. In mutum yayi wanka ya wanke, musamman wanda yake da gashi da yawa, in yayi wanka ya wanke kansa ko aka wanke wa mutum kansa, ya kaga gashin zai har gitse ko, to wannan gashin a zo a gyara shi. In ma mataji ne, kum a sa kum a taje kan a gyara, a sa kuma a taje masa gemunsa, ya zama kamanninsa ba su zama wani iri daban ba. Don abin da zai muna na kamanninsa a kauce masa, don abin da zai gyara kamanninsa a yi masa shi. To, wannan an sha magana a kai, masu yin askin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa mai yin aski shine qazu. Shi kuma qazu shine yadda malamai suka fassara, shine Aske wani sashi na kai da barin wani sashi, ko ta wani iri ne, ko tsakiya ka aske ka bar gefe da gefe, ko kuma yadda aka fi a aske gefe da gefe a bar tsakiya. Na farko, babban abu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine mai yin wannan. Na biyu kuma, yawancin waɗanda suke yi suna kwaikwayon wasu manyan kafirai ne. Me yasa suke kwaikwayon su? Saboda ƙaunarsu da waɗannan mutane. Warrajulu ma'a man ahabba. Saboda ka in mutum ya mutu da wannan aski, sai a ji abin ne shaka ba haka ya zaba ba, haka ya zaba ba. Inda aka rawaito ya mutum aski ya rasu, irin wannan askin da kai, abin da ya zo maka ka sani an gaya maka, to ya gani ya kuma haka zaka tashi ranar alkiyama da wannan aski din. Kaga wannan da an gani za a ci wannan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama ba Annabi sallallahu alaihi zai zo ya ce halumma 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 ba, ku zo ku zo, sai a ce masa a'a, waɗannan ai akwai waɗanda sun canja, sun ba yadda ka ba su haka suka. To wannan ai in Annabi sallallahu alaihi ya hango shi ma ba sai an gaya masa cewa wannan ya ce, da ya ga gan shi ce a wannan ba cikin, saboda wannan ba irin askin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda yake yin wannan askin ya shiga taitayinsa. Na farko, ga babban abu, tsinuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma, koyaushe mutum yana iya faɗuwa ya mutu, koyaushe yana iya faɗuwa ya mutu. In mutum ya mutu kuma ba a masa aski, irin askin da yake yi ya taho da shi, da shi zai tafi. Kaga wannan ya isa duk mai hankali ya shiga taitayinsa, kare shiga waɗannan wato ainihin abubuwa. Wa yaksilu witran, ay masa wanka din witri. Wa yuj'alu fil akhirati kafuran liyakuna anqa li badanihi. A wanka na ƙarshe sai a sa masa wato kafur dan ya zama ya ƙara tsaftace jikinsa kuma ya kiyaye jikin. Qala Shafi'i wa radiyallahu anhu, Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa fa in anqal mayyit fi aqall min thalath ghasalatin, idan ya zama shi mamacin ya tsaftata, jikinsa yayi kyau a ƙasa da wanki uku, wa bima in qarahin ajza, da ruwa kuma kawai ma ko da ba sawa ruwan abin nan magariya ko an sa masa sabulu ba, sai zama dama yayi wanka ma ya shirya zai tafi wurin neman abincinsa ne, bai san lokacinsa yayi ba, sai kawai lokaci sai ya rasu. Kaga wannan za a yi masa wankan ne na ibada, bin umarni. To sai ko da wannan an yi kasan an yi biyu a ga jikinsa a tsaftace, shikenan. Walakin uhibbu an la yunqasa an thalath, ya ce amma duk da haka ni na fi son a ce ba a yi kasa da guda uku ba, saboda umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama din can. Qala Malik, Imam Malik ya ce laysa li ghasli al-mayyit haddun muwaqqatun, ya ce wankan mamaci ba a yanke wani adadi ba, wala sifatun, babu wata sifa da sai an bi ta wannan sifan yadda za a yi masa wankan. Walakin yutahhiruhu, abin da ake nema shine a tsaftace shi. Qala an-Nakhai ghaslu al-mayyit ka ghusl al-janaba, wankan mamaci kamar wankan janaba. To abin da malami Imam Malik yake faɗa cewa wato babu wani sifa da aka ce ga sifa takamaimai da wannan sifa din ita za a bi. Abinda ake so shine ya zama na an tsaftace shi jikin mamaci ne. Shi sa wato duk dabarun da mutane za su iya su yi wurin tsaftace mamaci to a yi shi. Abu mafi mahimmanci wurin wankan mamaci shine zama inda aka wurin da za a yi masa wankan ma farko tukunna, wurin da za a yi masa wankan. Kaga ƙasashe da yawa su suna da wurin wankan mamaci a unguwanni, manyan masallatai suna gina wurin. In mutum ya rasu anguwa, a ɗauko shi a yi masa wanka a wurin, saboda an tsara wurin yadda zai zama an masa wanka, inda za a saka shi a yi masa wankan an tuntsirar da shi, inda za a kwantar da shi. Saboda haka duk abin da za a yake ma cikinsa zai iya fita a wannan lokacin. Sannan an saka inda ruwa zai ringa tafiya, ba ana wanke masa jiki kuma ruwa yana tare da shi ba. Kaga wannan ma kazanta ne kenan. To an yi yanda ana zuba masa ruwan, ruwan zai tafi. To ko da mu ba mu da irin wannan, in za a gida ya kamata a yi la'akari da wannan. To inda za a yi din ba wuri ne wanda yake fetal inda za a kwantar da shi ba, wanda ruwan ba zai saurin tafiya ba. Idan ma babu wani guri da zai dan zama ya tuntsarar da shi, ana iya sa tabarma. Tabarmar da za a kwantar da shi daban, Sai a sami wata tabarmin a naɗa ta kuma a saka ta daga bayansa yadda zai za ta ɗanɗago shi, ya zama ruwan da ake zubowa tunda za a dinga faruwa daga sama a tafiya ƙasa, ya zama ruwan yana tafiya. Kuma kamar yadda aka faɗa shi ne za a fara masa tsarki kenan. Tsarkin da za a yi masa, wanda zai masa tsarkin zai saka abu a hannunsa saboda abubuwa guda biyu: tsaftar hannunsa, kaga ko shi yanda ake so yayi tsarki yana so yayi ya sa abu ya goge kafin ya sa hannunsa ko, to ballantana wani kuma zai masa. Na biyu kuma ya zama wanda zai masa tsarkin kowane ne shi da shi din ya zama bai taɓa al'auransa ba. Saboda haka sai sa ya naɗe hannunsa da wani abu sai ya yi masa tsarki, ya tabbatar da cewa abubuwan duk da suke fita a mafita biyun nan ya wanke su ba tare da ya ji wani alamu ba. In dai an gama wankan babu wani damuwa idan daga baya can wani abu ya fito, wannan ba za ka iya kana shi ba. Hukunci shine ka wanke a lokacin da ake masa wanka ne. Wasu sukan sa auduga ko a toshe duburan mutum. To wasu malamai suka ce babu damuwa saboda kar wani abu ya ci gaba da fitowa. Haka nan aka gama wankan akan yi amfani da auduga a toshe hancin mutum, a toshe bakinsa. Da yawa malamai sun yi suka akan wannan, saboda yin haka din yana shi ma canja kamannin mamaci, sai zama wani abin tsoro. Saboda haka in dai babu buƙata, ba jini ne yake ta zuba ba, a ce kamar hatsari yayi ko wani abu mai kama da haka, wannan wanda wannan din ba zai canja shi sama da canjin da raunin yayi masa ba. To ana iya sa auduga, ana iya sa ma plaster ko wani abu a manne inda jini yake fita, don ana iya yin wannan. Amma dai haka kawai mutum ya rasu an masa wanka, a ce don gudun kan wani abu ya biyo baya daga hancinsa ko bakinsa ko kunnensa, don komai zai iya fita ta wajen, a samo auduga a toshe kunnuwansa, a toshe hancinsa, a cusa a cikin bakinsa don hana fitowar wani abu, wanda yana shawwaha sifa ta mamaci din. Saboda haka malamai suka yi suka akan yin wannan, bai kamata. Dan dai babu buƙata da abin shi sai aka ce duk abin da zai munana sifar mamaci kar a yi shi. To wannan kuma yana daga cikin abin da yake canja kaman mamaci, ba kuma kyau yake kara masa ba, yana sa shi ya zama ma wani abu daban ne. To shi ma sai a kauce masa sai in buƙata ta dole ta kama. Saboda haka in aka yi masa tsarki, to sai a zo a wanke shi wuraren alola, a wanke masa hannu, a zuba ruwan a baki, a kuskura, a sa masa, a shafa masa a hanci, a wanke masa fuska, a wanke masa hannaye zuwa gwiwan hannu, gaba ɗaya hannaye guda biyu, a yi masa shafar kai, a wanke masa kunne. In ana so za a yi a shafa masa kunne, in ana so za a iya wanke kafa, alola ta cika kenan. In ana so za a iya bari haka, sai a wanko shi daga sama, amma a fara daga ɓangaren dama, kamar yadda riwaya ta zo cewa ibda'na bi mayaminiha, ku fara da ɓangaren damanta. Saboda haka sai a fara wanke ɓangaren dama. To yanda za a wanke ɓangaren daman, dan shi ma a sami ba a kwance yanda yake a kwance haka za a wanke shi. Shi sa mutum ɗaya yana da wahala yayi wankan mamaci, yana buƙatar wanda zai taimaka masa, aƙalla mutum ɗaya ƙari ko mutane guda biyu. Ga ana buƙatar a kaikaita shi ko da bai zama a makaifa ba, amma a ɗago ɓangarensa na dama sai zama an wanke ɓangaren nasa na dama. Za ka yi samun damar wanke shi gaba ɗaya kenan, ɓangaren daman har ƙafansa. Sai ka dawo kuma a sauke shi, sai a ƙara ɗaga shi, sai a wanke ɓangaren hagu har zuwa ƙafansa. An yi ɗaya kenan. Sai a sake yin wannan yadda aka yi ɗin, an yi biyu kenan. An ga ya gama, sai a sa na ukun, sai a sa kafur a ciki, sai a yi masa irin wannan wankan da yadda aka yi. Shikenan an gama wankan mamaci, an gama wankan mamaci. Gani ya isa mutum ya gane ga yadda ake ainihin wankan mamaci. Kafin mu zo kan likafani, to in aka bar shi haka ana iya tsane jikinsa da ruwa, kar a dora shi akan likafanin da ruwa. Ana iya barin sa inda yake, ana iya ɗaukan sa a ajiye shi gefe. Amma abin da yafi shine shi likafanin a sami wani guri sai a shirya shi ta yadda in aka ɗauke shi kawai za a ɗora shi akan likafaninsa. Wannan shine wankan mamaci. Wannan in wani yayi wata hanyar daban, shi sa aka ce babu wata sifa da aka ce dole sai an bi. In dai ya samar da abin da ake buƙata na tsaftace jikin shi mamaci din da yi masa alolan nan, shikenan wankan nan yayi. Qala Ahmad wa Ishaq Takunu al-ghasalatu kulluha bima'in wa sidr. Imam Ahmad ce tunda da Annabi sallallahu ya ce da ruwa da sidir, a na ƙarshe sai ya ce kuma waja'alna fi akhirihinna kafuran wa fil akhirati kafuran. Sai zama duk sauran kenan za a ringa sa wannan magarya din da ruwa ana wanke shi. Wa fil akhirati shay'un min al-kafur, da ƙarshe kuma a saka wato ainihin kafur. Wa yajuzu al-ghuslu fil qamisi, ya halatta a wanke mutum a cikin riga. Misali a ce ba a sami abin da za a rufe shi ba, inda za a ce za a cire masa kayansa a yi masa wanka, to wato ba abin da za a ɗan lulluɓe shi ya zama an lulluɓe shi ba a ganin sa. Dan in an ce wankan mamaci ɗin nan da ake magana, ba ana nufin fa za a je a cire kayan mutum haka nan kawai a yi masa wanka ba ne. Ko suwaye ko za su yi masa wankan, ko suwaye za su yi masa wanka, domin ko suwaye, ko 'ya'yansa ne misali za su yi masa wankan, zai so yana zaune a cikin 'ya'yansa haka nan huntunsa? Ai ba zai so haka. Saboda kan an cire kayan sai a sami wani zani da za a rufa wanda akalla zai rufe masa daga cibiyansa zuwa gwiwarsa, ya rufe al'auransa kenan. Duk abin da za a wanke a wannan ɓangaren zai zama saka hannu ake yi ana wanke wannan ana zuba ruwa, ba budewa ake yi ana kwarara ruwa ana wankewa, ana kwarara ruwa ana wankewa. Nan gurin da za a rufe ne. Ko an tashi jirkita shin da yadda aka faɗa cewa akai a saka shi a makaifa, sai a kula da wannan zanin din da aka rufa masa. In an karkata shi a ƙara jawo zanin a kula da shi, in an karkata shi a jawo zanin a kula da shi. To in hakan bata samu ba, shine aka ce ya halatta za a yi wa mutum wankan a riga, ya zama na an cuccusa hannu inda za a wanke din yana cikin rigarsa, kamar yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yajuzu al-ghusl fi al-qamis wastahabbahu Shafi'i lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ghusila fi al-qamis. Yani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi an wanke shi a cikin qamisin sa ne, tare da cewa kaga waɗanda suka wanke shi Aliyu da Fadl da Abbas duk gaba ɗaya ƴaƴa ne da sirki da ƴan uwa, amma kuma ba su cire rigansa ba saboda daraja da matsayi da ɗaukaka irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babul mar'ati taksilu zawjaha, babin da yake magana akan cewa mace ta wanke, taksilu zawjaha almayyit, ta wanke mijinta da ya rasu. قال أخبرنا عبد الواحد بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس العصام وحول السند وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر الحيري قال حدثنا العصام قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا إبراهيم بن محمد قال حدثنا عبد الله بن أبي بكر عن الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت، أنا عائشة تشي: لو استقبلنا من أمرنا ما استدبرنا ما غسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا نساؤه. Da za mu iya dawo da bara bana, da za mu iya dawo da abin da ya wuce, to da ba wanda za mu bari ya wanke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ba matansa. Da matansa ne za su wanke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko gani ba matansa suka wanke ba, amma dai a ɗakin da na Aisha aka Annabi sallallahu alaihi wanka, shi sa shi kuma hadisin na Aisha shine madogara akan batun wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda a ɗakin ta kai duk da ba ita ta yi wankan ba. To shine take cewa da a ce za a dawo da al'amari baya ta dawo, to da mu ne matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu wanke shi. Wa ruya anna Asma bint Umais ghasalat zawjaha Abu Bakr radiyallahu anhu, cewa Asma mai ɗakin Abubakar Siddiq ita ta wanke Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Wa hadha qawlu ahli al-ilm, wannan shine maganar da malamai suka tafi akai. Qalu bi jawaz yajuzu lil mar'ati ghaslu zawjiha al-mayyit, cewa ya halatta mace ta yi wa mijinta wanka. Kaga ai duk abin da ake nema shine kar ya zama al'auransa ta bayyana ga wasu. Kaga ita ce a hakku ta yi masa wanka, ko in za ta iya ta koya za ta iya, shikenan an sami sauƙi sai ta yi masa wanka. Wai in ya mutu akwai auren ne? Eh, a Malikiya akwai auren, a Hanaf ne za mu gansu a gaba bayanin da suka yi. Waqtalafu fi ghasli ar-rajul imra'atahu, sai suka yi wato karu junan su ilimi fi ghasli ar-rajul imra'at, mace namiji ya wanke matarsa. Fa dhaba al-aktharuna ila jawazihi, da yawa malamai sun tafi akan ya halatta.
Ya halatta namiji matarsa ta rasu ya mata wanka. قال أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا إبراهيم بن محمد عن عمارة عن أم محمد بنت محمد بن جعفر بن أبي طالب عن جدتها أسماء بنت عميس أن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصت أن تغسلها إذا ماتت هي وعلي بن أبي طالب فغسلتها هي وعلي. Madogara kenan ko na Fatima ta yi wasiya cewa Asma ta wanke mata wanka ita da Aliyu bin Abi Talib, sai kuma aka aiwatar da wannan. Kaga wannan yana nuna halaccin me? Halaccin miji ya wanke matarsa. Shine abubuwan da wasu malaman suke faɗa, su ce mutane sun koma hadisi sun bar fikihu. To ba barin fikihu aka yi ba, kuma fikihu musulmi yana bukatarsa, saboda gaskiya ne wasu nasoshin za su zo kaga cewa kamar maganan nan an gama ta, saboda ga nassin hadisi baro-baro kuma hadisin ya inganta ko, amma sai ka ji kuma in malaman fiqh suka zo suna magana, to sai ka ji kuma cewa a shiga hadisi ya inganta, amma fahimtar hadisin kai kuma akwai wata fahimta ba irin taka ba. Shine yanzu wannan magana, in malaman fiqh suna magana wani lokacin, to sai dai kai ka kalle su maganar da suke, musamman waɗanda ake kallon su a matsayin fuqaha din, su ne suwa a hana ko? To za ka gani wannan ma su ne suka ce ba su yadda ba. Suka ce me yasa mutum zai wanke matarsa? Ce ai gashi an samu waɗannan, ce waɗannan mu a fiqhwance shine in mace ta rasu, wannan rasuwan ta yi kama da saki. Shi kuma wato ainihin ba idda yake yi ba, mace ce take idda. Shi sa suka yadda mace ta wanke mijinta, don har yanzu akwai barbashin auren, tunda ta za ta yi idda, za ta yi takaba ko. Amma namiji in matarsa ta mutu bayan takaba. Sai suka kawo wata matsala mai ban mamaki, wanda duk yadda ka tafi akan wancan cewa na Fatima Aliyu ya wanki, ya yi mata wanka, na Abdullahi dan Abbas ya ce a haƙƙu mutumin da ya fi cancanta yawa matarsa wanka shine mijinta. Sai suka kawo ta matsala, suka ce da mace za ta mutu yanzu, wannan mijinta ya halatta ya auri kanwata. Ba zancen kai ta ake bayan, zancen halacci ake yi. Ya halatta ya auri kanwata ko bai halatta ba? To kuma Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini. To kaga magana sai ta dawo baya kenan ko, cewa maganan su da suke yi, in sun yi magana zaka gani cewa wani lokacin kamar su sun zafafa ko sun bar wani nassi ko kaza ko kaza. Sun san nassi, amma su a fiqhun su suna kallon wasu abubuwa ne. Yasa su zaka gani sun yi maganganu da yawa, hukunce hukunce, wasu hukunce hukuncen ma kana iya cewa menene ma amfanin wannan hukuncin, amma akwai amfanin sa. Suna da masail iftiradiyya, cewa inda abu kaza ya sabu ya faru, me hukuncinsa a cikin ƙarƙashin wannan matsalan. Tun tuntuni ba yanzu ne ba fa, kaga Ibn Qudama yayi magana, Manhul Jalil yayi magana a ciki, Abu Ishaq Shirazi, Shafi'iyya sun yi magana cewa mai hukuncin mijin da ya sadu da matarsa bayan ta mutu dan ya mata bankwana. Mai hukunci? A nan da ai babu cikin karatu. Amma malaman fiqh kaga yan ce tun su Ibn Qudama, su Abu Ishaq Shirazi don sun kawo wannan masala, suka ce babu hukunci, ba a faɗi hukuncinsa ba saboda wani abu ne wanda ba ma a tunanin ɗan adam da yake da insaniya ya yi shi, don ana kawo haddi ne don a tsoratar lizzajir, don a tsoratar da mutum kage wani abu da watakil abin yana da sha'awa, ya ba mutum sha'awa ya yi shi, sai a kawo hukunci.
Amma abin da ma ba a tunanin ya ba wa mutum sha'awa ya yi shi, ai ba ma a kawo hukuncinsa. Kamar yadda suka ce gashi Allah ta'ala ya kawo hurrimat alaikum almaytatu wad-dam wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghayri Allah wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal aka ta kawo hurrima ko ya ce ina ne aka hana mutum ya ci bayan gida? Suka ce babu ko, saboda rai ba ta son sana. Wani abu ne wanda yake duk lafiyayyen hankali ma yana kyamatarsa ko. Suka ce wannan ma haka, duk mai lafiyayyen hankali ya za a ce matarsa aka ce ba ta rasu, ya ce kuma zai mata bankwana ya sadu da ita. To sai anabin suka ce to da ya yi fa mai hukunce hukunce? Suka ce na farko wankan janaba ya kama shi, na biyu ba za a sake mata wanka ba ko da an yi mata wanka, saboda shi ne mai rai, hukunce-hukuncen takalif yake kansa, ita kuma yanzu mamaciya ce, hukunce-hukuncen mai yiti ahkamul jana'iza ake cewa, shi kuma hukunce-hukuncensa daban. Sannan kuma aka ce ya falyatub ila Allah wa yastaghfira wa yu'addab, shine hukunce-hukuncen da suka kawo a wannan wato ainihin masala. To shine wato zaka ga yanzu mas'alan da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin na Aisha tace kufina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi thalathati athwabin, zannuwa guda uku ko. To kaga wani sai ce to ai magana ta kare, me yasa ake yin hula rawani, me yasa ake riga, me yasa ake kwarjalle ko? Sai Imamu Malik ya ce so in za a yi a wajen sai an yi kwarjalle, sai an yi riga, sai an yi rawani. Ce wannan sai wani ya ce, sai wani ya ce wannan ya saba mai ya saba sunna. Bayan baka bi maganan Imam Malik ko malaman Malikiya kaga me yasa suka faɗi wannan ba, kuma ka fi su sanin wannan hadisin da na Aisha. To sai suka ce, ai su ce wani ce ai ga hadisin na Aisha ta ce a zannuwa uku ne aka yi sa manzo Allah sallallahu alaihi. Suka ce ai kai ne baka fahimci hadisin ba. A to ya hadisin yake? Tace Nana Aisha tace an yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam likafani cikin zannuwa guda uku, laisa fiha qamisun wala imama, a cikin ukun nan da ta faɗa. Laisa fi ukun nan da nake magana, kar ka saka ba kar ka irga riga da rawani a ciki. Laisa fiha qamis, laisa fi thalathati qamisun wala imama. Wannan ya kore cewa an saka an yi masa. Sai to kai ne ka fahimci cewa iya zannuwa guda uku kawai aka saka aka rufe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi Abbas ma ya ce da rigarsa ba aka, da rigarsa, tunda ya tabbata cewa da rigarsa aka yi masa wanka, sai ce da rigarsa kuma aka yi masa linkafani. Saboda haka ya ga su ce kai ka fahimci cewa kawai haka aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zannuwa guda uku. Ita na Aisha abin da take ga maka cewa kar ka irga bayan kwarjalle da riga da rawani da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai kuma zannuwa guda uku. Ita tana so ta maka bayanin lifafa guda uku ne aka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka gani in kaga abu an ce kaza kaza kaza, kaga kuma wani lokacin malaman fiqh suka ce kaza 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 kaza, to sai in ka bi maganan su, ka kure maganan su, baka ga wani abu da yake nuna cewa ashe kai ne ma baka fahimci hadisin ba, to sannan zaka yi cewa su abin da suka faɗa ko kuskure ne ko akwai abin da yafi haka dacewa. وروي أن رجلا جاء إلى ابن عباس فقال إن أبي مات نصرانيا فقال اغسله وكفنه وحنطه ثم ادفنه. Wani mutum ya zo wajen Abdullahi Abbas yake cewa babansa ya rasu kuma baban nasa ba nasare ne. Abdullahi Abbas ya ce ga ka je kai masa wanka mana, ka sa masa likafani, ka sa masa turare, ka je ka binne shi. ثم قال ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. To amma ga aya, duk waɗannan abubuwan ka tsaya iya nan, kar ka kakka nemo masa gafara domin Allah ya hana yin haka. Walau matat imra'atun fima bainar rijali aw rajulun fima bainan nisa, idan mutum ya mutu tsakanin mata ko mace ta mutu tsakanin maza, walaysa liwahidin minhuma mahramun yuyammamani, idan ɗayan su ba wanda yake muharramin sa da zai masa wanka, to sai ya masa taimama kawai bis sa'idi da ƙasa, wala yughassalani aw la yughsalani, ba za a yi musu wanka ba. Wa fi hadisin mursal. Wa qala al-Hasan yusabbu alaihim al-ma'u fawqa ath-thiyab.
Kawai a kwarara musu ruwa ne a saman tufafinsu. Wa an Malik annahu sami'a ba'd ahli al-ilmi yaquluna, kalli da Allah daraja na ɗan adam, musamman mace, an ce ko rasuwa kika yi, in ba maharamin ki ba, ba yadda a miki wanka, duk muhimmancin wanka a ga mamaci ba, saboda muhimmancin al'auranki aka ce a miki taimama. Amma ke kuma ki zo kina buɗe al'auranki kuma a gari, kina tura ta a duniya ma a cikin abin nan kafafen sadarwa. Da wani irin dabbanci ne wannan? Gagatan da Allah ya miki, gagatan da addinin musulunci ya miki, yace in kina tare da waɗanda suke ba muharraman ki ba, ko mutuwa kika ba za a miki wanka ba, ba yadda wani ya cire kayan ki ne miki wanka namiji ba, sai dai a yi miki taimako ko a kwara miki ruwa haka a ji abin ne ki haka, saboda kare miki darajanki na jikinki. Ya baki kuma wannan darajar kuma ita kika zo kika yi watsi da ita. أنه سمع بعض أهل العلم يقولون إذا ماتت المرأة وليس معها نساء يغسلنها ولا من ذي قرابة من قرابتها أحد ولا زوج يلي ذلك منها يممت، sai mata abin nan taimama. Fa musiha biwajhiha, kai a shafa fuskanta, wa kan faya min as-sa'id, da tafukanta da kasa. Qala Malik, Imam Malik ya ce, wa idha halaka ar-rajul wa laysa ma'ahu illa an-nisa, idan kuma wato ainihin namiji ya rasu, shi kuma ba maza a tare da su, gaba ɗayan su waɗanda suke tare da su mata ne, yammamnahu, sai su masa, waɗannan matan sai su masa taimama aidan, kamar ita abin nan shi mace da za a yi mata taimama, shi mata ne sai su yi masa taimama. To Allah ya gafarta mana. Allahumma adina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa qina wasrif anna sharra.